Wai jama'a, shin tsakaninmu da Ubangiji akwai wata doguwar tafiya ne da muke so mu yi doguwar tafiya? Ma'ana Allah yana nesa ne da mu ko Allah yana kusa da mu? Amsar ita ce Allah yana kusa da mu. Qur'ani ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka a kaina, ka ce ina kusa da su, su ta min bauta, su ta min ibada, su imani da ni don su samu shirya. Kuma a wata ayar Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Duk da wannan ana nufin qurbul mala'ika ne, mala'ikan mutuwa ko mala'ikan da ke kula da kai yana kusa da kai. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun a cikin suratul waqi'a. A wata ayar Allah ce wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir, cikin suratul hadid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisul qudsi, Allah yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani. Duk inda bawa na yake zato na, ina nan a wurin kuma ina tare da shi yayin da ya kira ni. Idan mun game waɗannan hadisai da irin su idza taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa idza taqarraba minni zira'an taqarrabtu minhu ba'an, wa idza atani mashiyan ataituhu harwala, hadisin Bukhari da Muslim. Waɗannan hadisai da suke bayani bawa idan ya kusanto Allah da taƙi ɗaya, Allah zai kusance shi da zira'i. Idan ya kusanci Allah da zira'i guda, Allah zai kusance shi ba iya tsawon mutum. Idan ka zo wa Allah kana tafiya, Allah zai zo maka wato da gaggawa. A nan abin da ake so mutane su gane cewa Allah fa yana kusa da mu. Allah yana kusa da mu, ya kamata mu matsi Ubangiji, mu zo kusa da shi, mu ji cewa yana kusa da mu. Wai meye hikimar cewa Allah yana kusa da kai? Duk lokacin da kasancewa shugabanka a wajen aiki, wannan misali ne na duniya da rayuwar mu yau da gobe, walillahi masalul a'la. Duk lokacin da ka san shugabanka yana kusa da kai a wajen aiki, to za ka kyautata aikin nan. Duk lokacin da mace ta san mai gidanta yana gari, to za ka ga tana kula da komai nata, da ayyukanta na gida, da kulawa da tarbiyyar yara, da komai da komai. Duk lokacin da ɗan kwadago ya san cewa mai gidansa da zai sallame shi yana kusa da shi, zai zo ya duba aikin da ya yi ya biya shi, to zai kyautata wannan aikin. To na fara da wannan ayoyi da wannan hadisai ne a kamar yadda malam ya kawo mana a cikin wannan littafin, don a nuna mana cewa to fa bawa ya kamata ya san cewa Allah yana kusa da shi. Duk wani motsi da za ka yi, ka sani Allah yana kusa da kai. Idan za ka yi gaskiya, Allah yana kusa da kai. In matsiya kake, Allah yana kusa da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san duk abin da kake aikatawa na ciki da na ɓoye. Alimun ne bi zati sudur. Allah shine masani dangane da abin da zukata suke ɗauke da shi.